بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب الصلاة في الجبة الشامية. Wannan babu zai bayani akan sallah a cikin riga, wato ta mutanen Sham. A nan wato abin da wannan babe yake magana, yana magana ne akan ita sutura. Musulunci ba ya da masaka tsinke akan abin sawan mutane. Kamar yanzu misalin a ce babe na yin sallah da shirt da trouser, ai kaga mutane za su ga cewa shirt da trouser kamar ba kayan musulmi ba ne. To musulunci wannan baben yana magana ne akan sutura kawai, abin da ya rufe daga gwiwa zuwa cibiya. In dai an sa wannan, to shi ke nan an sa sutura wacce za a yi ibada a kai. Abin da za a ɗora a kai, to wannan an kyauta. Saboda haka malamai suka ce an karhanta mutum ya yi sallah da gajeren wando kawai ba ko singileti. Na fata mu lura. In ka bar mutane za ka ga cewa su a wajensu kamar babu sallah. Yanzu in ka samu mutum yana sallah ya sa gajeren wando, ba hula, ba singileti, sai ka kamar ba sallah yake ba. Eh, to saboda haka ake cewa shari'a saɓanin hankali. Ita tana da abin da ta shirya ta tsara, saboda ita idan ta tashi harkarta ba da wani take aunawa ba, a'a, tana auna duk duniya ne, mai hali da marar hali. Yawwa, to saboda haka وقال الحسن في الثياب ينسجها المجوسي لم ير بها بأسا. قال الحسن، حسن يتي akan da aka yi masa tambaya fi siyabi, a cikin kaya, yansujuha almajusiyu, wacce ba ma guje ya saƙa. Kamar misalin a ce baturen Ingila ko na Amerika ko kuma ba Yahude ya ƙera ya saƙa kaya, babu komai, sai a yi sallah da su. Wa qala Ma'marun, Ma'maru ya ce ra'aitu Zuhuri, ya na ga Zuhuri yalbasu, yana sa kaya min siyabil Yamani, kaya ne da ake yin su a Yaman, amma su biga bilbauli, an wato kera su da bawali. To anan dole sai an yi bayani, domin idan aka ce bawali, kaya ya taɓa bawali na ɗan adam, to wannan kayan baya halitta a yi sallah da su sai idan an wanki. Amma idan misalin bawali ne na abin da ya halitta a ci, to shi kenan wannan bawalin ba illa ba ne. Kamar misalin a zuba fitsarin saniya a cikin wato zaren da za a yi saƙa da shi, to wannan dan an yi saƙa da shi ba komai. Magana ta fito? To saboda haka wannan suka ce masu biga bilbauli, abinda aka saƙa shi da fitsari, ma'ana an tura zaren da fitsari.
To ba fitsari ba ne na ɗan adam, sai dai na wata dabba. Maganar ta fito? Saboda abin da shari'a ta ce, dabbar da ake ci, fitsarinta da bayan gidanta ba najasa ba ne. Amma dabbar da ke cin najasa, to fitsarinta da bayan gidanta wannan najasa ne. Yawwa. To saboda haka a nan ka ga ba dabbar da ke cin najasa ba ne. Ina Alhaji Shehu?
Yana jiran masu
Ko ba su zo ba? Aha, wasalla Aliyun. A sai dai Ali ya yi sallah fi thawbin ghairi maqsurin, wato kayan da ba a wanke ba. Yawa. To wa'annan duka suna bayani ne wato akan yalwa ta musulunci da kuma bu'udun nazar, dogon hange irin na musulunci. Yanzu idan aka ce mutum kayansa sun yi dauɗa ba za su yi sallah ba, mutum nawa ne sallarsa ba za ta karɓu ba? A kaga suna da yawa. Kamar yadda kwanaki na babu misali da 'yan gudun hijira ɗin nan, mutum ya tafi ba abin da ya tsira da shi sai taguwa da wando ko wando kawai. To idan musulunci bai irin wannan lissafin ba, bai wannan bayanin ba, kaga sallah ta faɗi. Sannan idan misalin ka ɗauki mutane waɗanda suke yin walki, waɗanda suke walki, kaga waɗannan su ma sallah ta sare a kansu. To musulunci addini ne wanda yake da wato bu'udun nazar, yana da hangen nesa. Saboda haka wato ake cewa shari'a saɓanin hankali, amma ba wai saɓanin hankali yadda a fizge mutum zai yake fahimta ba. Domin idan a fizge ka ce saɓanin hankali, to kaga kenan hauka kenan. Saɓanin hankali hauka kenan. To shari'a ba hauka ba ce. Abin da yasa ake cewa saɓanin hankali, shi hankali akwai iya abin da zai hango. Yanzu kaga in aka baka za ka yi bayani na sutura, da wahala ka tuno rayuwar da aka yi ta walki. Da wahala ka tuno rayuwar da aka yi kafin a samu walki. Amma musulunci tun ɗan adam bai da walki yake me yake dubansa, in ya tashi zai magana yake magana akan haka. Saboda haka babu bayani irin kamar yadda mai lahallar ya ce an karhanta a yi sallah da wando kawai sai dai idan akwai wani abu a kansa. Babu magana mai quality wacce take nuna bu'udun nazar na musulunci irin wannan. Dan har yanzu musulmin ma wanda baya zuwa makaranta, idan yanzu ya samu mutum yana sallah da gajeren wando kamar yadda na faɗa ɗazun, cewa zai yi an ai wasan banza yake, ba hulla ba singileti sai gajeren wando. Ya ce wannan ai annanci ne, anne ne wannan. To shine. وحدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن مغيرة ابن شعبة قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال يا مغيرة خذ الإداوة، فأخذتها فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توارى عني فقضى حاجته وعليه جبة شامية، فذهب ليخرج يده من كمه فضاقت فأخرج يده من أسفلها فصببت عليه فتوضأ وضوءه للصلاة ومسح على خفيه ثم صلى. وحدثني يحيى يا زنتدني قال يتي حدثنا أبو معاوية، أبو معاوية يا زنتد عن الأعمش يا كبو دغ أعمش An Muslimin, ya karɓo daga Muslim. An Masruq, ya karɓo daga Masruq. An Mugira, ya karɓo daga Mugira ibn Shuba dan Shuba. Kala ya ce kuntu, na kasance, ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, fi safarin, a cikin tafiya. Fa qala, sai ya ce ya Mugira, Mugira, khuzil idawata, ka ɗauki tandawara, ma'ana buta, riƙe man butan nan. Fa akhadtuha, sai na karɓe ta. Fan talaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tafi, hatta tawara anni, har sai da yayi nisa ga bari na. Hatta tawara anni, sai da yayi nisa ga bari na. Wannan yana nuna cewa idan mutum zai bawali to yayi nisa ga barin ganin mutane. Idan mutum zai bayan gida a jeji to kun ga to a da Allah jama'a, muna da wasu baƙi ne. A ɗazun ya kamata a ce sun zo mun yi juma'a da su, to ba su samu zuwa ba, sai yanzu suka ƙaraso. Wayannan baƙi tim ne daga ma'aikatan lafiya, saboda haka sun zo ne saboda maganar allura ta rigakafi ta coronavirus. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban majalisa ta limamai na juma'a ta jihar Kano. Saboda haka dama mai girma gwamnan jihar Kano ya ce in an gama da ma'aikatan lafiya, to daga nan sai kwamishinoni, sai kuma limamai. Ba don komai ba, abin da ya sa mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya faɗi haka, saboda limamai su ne mutanen da suka fi cakuɗa da haɗuwa da mutane. Ita kuma wannan annoba ana samun ta ne saboda yawan haɗuwa da mutane, gaisawa da shiga da su da cakuɗa da su. To in ka ɗauke likitoci, to limamai ne na biyu. To saboda haka ni a wajena girmamawa ce mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya yi wa limamai cewa a soma yi musu. Majalisar limamai ta karɓi wannan tsari na rigakafi na coronavirus saboda koyarwar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi mana. Ya gaya mana akwai annoba tana zuwa lokaci zuwa lokaci. Da Allah ya sa ma'aikatan lafiya ta duniya ta fahimci karatun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa al'ummar duniya, to da coronavirus ba ta karɓu ba, da ba ta haɗa duniya ba. A tarihi na annoba da duniya ta taɓa samu, ba a yi wata annoba wacce ta haɗa duniya irin yadda coronavirus ko COVID-19 ta haɗa duniya ba. To saboda haka wannan ya faru ne saboda rishin ilimi na makarantar manzo Allah sallallahu alaihi da ma'aikatan lafiya ba ta da shi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana shine, idan aka samu annoba a wani gari ko a wata unguwa ko a wata ƙasa, manzon Allah cewa yayi wannan unguwar a tsare ta, a tsare ta, kada a yadda wani ya shige ta ko ya fita. Saboda mi? Saboda manzon Allah ya yadda abin da Allah ya sanar da shi, annoba ana iya sawa wani, wani yana iya sawa wani. Saboda haka ya ce kada wanda ya fita. Aka ce to annabi, idan mutum ya haƙura ya mutu fa? Manzo Allah ya ce ya mutu shahidi. To kaga tunda mutum ya mutu shahidi bai yi asara ba, tunda ya tsare ɗan uwansa musulmi ga barin kamuwa da cutar, ya tsare ɗan uwansa ɗan adam ga barin kamuwa da cutar, wannan ya taimaka. To saboda haka muke aika wa ma'aikatan lafiya da wannan saƙo na karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi aiki da shi nan gaba idan aka ji annoba, a sawa garin sanshin, a zagaye shi, a hana kowa ya shiga ko ya fita. Abin da ya faru akan coronavirus, abin da ya sa ta cika duniya, saboda lokacin da coronavirus ta bayyana a ƙasar China, garin da aka same ta, ba a ankara ba sai da abin ya soma fantsama a ƙasar. Da aka ji kowace ƙasa sai ta je da jirgin sama ta ɗauko mutanenta sun yi caɓa-caɓa da ƙwayoyin cuta ta coronavirus, Sai suka zo suka yaɗa wa 'yan uwansu cikin sauƙi. Wannan shine abin da ya faru. To saboda kaga babu abin da ya kamata ma'aikatar lafiya ta duniya ta yi sai ta riƙe wannan karatun zuwa gaba. In aka samu wani guri annoba ta fita ta bayyana, to a zagaye gurin. In Allah ya yarda, ko da jihar wajen ba za ta bayyana, balantana ta cika ƙasar, balantana ta cika duniya. Allah ya ɗauke mana wannan annoba, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Abu na biyu, wannan coronavirus har yanzu masu ilimi ba su gano lokacin da za ta tsaya ba. Kuma coronavirus wani abu ne kamar iska, yanzu nan sai ta yau nan, in ta yau sai a ji ta'adinta ya yi yawa, in ta yi can sai a ji ta'adinta ya yi yawa. Yanzu shekaran jiya akwai ƙasar da mutum 4,000 suka mutu a rana ɗaya saboda wannan cutar. Alhamdulillahi, mu nan arewacin Najeriya Allah ya laɗafa mana, ya taimake mu, ba ta ta'adi sosai. To amma Hausa sun ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Magana ta ƙarshe, ma'aikatar lafiya ta duniya ta yi rigakafi ga barin kamuwa da wannan cuta. Wannan rigakafi an jarraba shi, an ga cewa yana aiki kuma ingantacce ne, babu wata matsala tare da shi. To saboda haka duk masu hankali suke karɓa ake masu. Amma akwai jita-jita, akwai jita-jita da mutane suke yi cewa wannan annura waye waye waye. To mu dai a musulunci abin da Allah ya karantar da mu cewa yayi, fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Idan wani abu ya zo, ku tambayi professional waɗanda suke da ilimi kan abun. To saboda haka masu ilimi akan lafiya likitoci ne, sun faɗa, babu abin da za mu yi sai mu yadda. Wanda kuma bai yadda ba, to bai aiki da waccan ayar ba. Saboda haka yanzu ni a matsayina na shugaban majalisar limamai na jihar Kano, za a yi man wannan allura, kuma zan yi jawabi bayan an yi man wannan allura. Nan za a kocin nan za a kocin duk da
Malam, zan daga da mutane su san saboda wasu Wasu na yin magana cewa wani ba a zan sa kowa ya gani.
In daga kawai.
Gashi muna zuƙa. Bismillah. Bismillah.
Amin, amin. To, jama'a, kamar yadda aka gani, a matsayina na shugaban majalisa ta limamai na jihar Kano, an yi man wannan allura ta coronavirus rigakafinta. Ina kira ga limamai na Juma'a na jihar Kano, kowane limami ya je ƙaramar hukumarsa a yi masa wannan allura. Hakanan ina kira ga limamai na hamsu salawatu, su ma su je ƙananan hukumominsu domin a yi masu wannan allura. Ina kira ga sauran musulmi su je a yi masu wannan allura ta rigakafi ta coronavirus. Jama'a, mu sani girmamawar da Allah yake yi wa ɗan adam tana da yawa, wannan tana ciki. Ya kawo ciwo kuma ya ba da maganinsa.
Mu saurara mu ji wannan ayar yadda Allah yake faɗa. Allah cewa yake huwa allazi yut'imuni wa yasqi wa idza maridtu fa huwa yashfi. Wannan ayar idan baka fahimci ma'anarta ba, za ka ce kai da gindi ake fassara ta. Domin me? Allah ya ce huwa allazi yut'imuni, Allah shi ke ciyar da ni, wa yasqini, yake shayar da ni. Sai aka ce wa iza maridtu, idan ne rashin lafiya, fa huwa yashfini, yana warkar da ni. Malamai sai suke cewa ai ladabi ne Annabi Ibrahim yayi wa Allah, saboda kada a danganta rashin lafiya ga Allah. Malaman lafiya suka ce ba haka ba ne. Wa iza maridtu, maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitrati, duk ɗan da ake haihuwa ana haihuwarsa ne lafiyayye kuma ɗa sosai. Maganar ta fito? Kullu mauludun, duk ɗan da ake haihuwa, yuladu alal fitra, ana haihuwarsa natural, illa anna abuwai, sai dai iyayensa, yuhawwidanihi, za su mai da shi bai yahude, au yumajjisani, ko musulmaci, au nasrani. To a nan maganar Annabi, kamar yadda muka sani, an ba shi jawami'ul kalim. Malaman lafiya abin da suke cewa, dan adam ana Allah yana halittarsa ne cikakke, sai dai in ya shigo tsatsan mahaifinsa yakan kamu da wasu ƙwayoyin cuta wanda mahaifinsa yake da su, kaga bai shigo da su ba. Idan wani kuma in ya shiga mahaifar mahaifiyarsa, a nan zai ebi wasu ƙwayoyin cuta. Wani kuma yayin haihuwarsa ne yake samun cuta, wani idan aka haife shi ne yake samun cuta. Kaga dai shi Allah yana halittar ɗan adam ne me halitta lafiyayyen mutum. A nan ba za ka yi mama ba, za ka san sha'anin ayar Alkur'ani ba sai ka san abin da maza Allah bincike yanzu ya gano. Bincike na likitoci ya gano duk mutum akwai tsawonsa, akwai nauyinsa. Yanzu kwanan nan na yi fama da ciwon kafa. Tsawona ya kamata kilo 75 ya kamata in samu. To da na auna sai na ga na tafi kilo 90. Dan Allah, ba yi na jawo kai na rashin lafiya ba? Allah ne ya dora min. Kilo 70 ya kamata in zama da biyar, amma na dinga cin abinci, na dinga cin abinci, sai da na tara kilo 90. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce, bi hasabi mri'in luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Dan adam yan lomomi yan kaɗan sun ishe shi. Amma idan yau muka zo cin abinci, wani sai yayi loma 15, wani sai yayi loma 20, a zo a tausa lemu, a zo a tausa ruwa, a dinga nishi da kyar. To Allah cikin rahamarsa ya halicci wata na'ura a jikin ɗan adam. Ita idan ta samu iya abin da take so, ragowa sai a mai da shi kitse, sai a sassaƙa shi. Shine za a ga mutum yana hawa, yana hawa, yana nauyi. To wannan kitsen da aka ƙaƙƙara shine matsala. Daga nan sai ka ji gwiwa na ciwo, ƙafa na ciwo, tafiya ta canja, waye, zuciya ta yi menene. To wannan Allah ne ya ɗora maka? Ai kaka wa iza marita, in na samu rashin lafiya, cikin karamcin Allah, fa huwa yashfin, sai ya ce sai a gano rashin lafiya ta, sai a ce ga magani. Maganar ta fito? To saboda haka a wajen musulunci loma ɗan kaɗan. An tambayi Shehu Usman Dan Fodiyo, aka rama kalla, idan mutum ya manta yana cin abinci a loma farko, ya ce sai ya yi bismillah a loma ta biyu. Aka ce akar makalla, idan ya manta a loma ta uku, ya ce sai a yi ta biyu, ya ce sai ya yi a ta uku. Aka ce to akar makalla, idan ya manta a loma ta uku ba, ya ce to har loma nawa za a yi? Har loma nawa za a yi? Kaga wannan magana sai kaga kamar mutane, wato magana ce wacce hankali ba zai iya karɓar ta ba. Kuma saninmu ne, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lokacin da Muqawqisu azimu Misra ya kawo wa manzan Allah kyaututtuka guda 10, daga ciki akwai likitoci. Sai manzan Allah ya ce da likitoci, bayan Allah ku koma gida, nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a fa idza akalna la nashba'u. Mu musulmi mutane ne da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, in ko muna ci ba ma ci sai mun ƙoshi. Sai likitocin suka ce wallahi duk wanda ya lizimci wannan ba zai buƙaci likita ba. To amma yanzu asibitocinmu fa yaya, sun ishe mu? Kemis kemis sun ishe mu? To wallahi idan za a mai da kowane gida ya zama asibiti, kowane gida ya zama kemis, wallahi ba zai iya warkar da mu ba, saboda tsarin cin abincinmu ya canja daga yadda annabi ya koya mana, mun koma yadda muke buƙata. To ala ayi halin yan uwa, kamar yadda na faɗa, ire-iren wannan rigakafi luɗufi ne na Allah da girmamawar Allah da ya yi wa bayinsa. Ita kuma wato karamci na Allah, ni'ima ta Allah in ta zo tana buƙata abu biyu. Na farko, ka fahimci ni'ima ce, don in baka fahimci ni'ima ba ce za ta zo ta zama ni'ima, in baka fahimci ni'ima ba ce za ta zama to azaba. Na biyu, tana buƙatar godiya ko ta baka ko ta aikace aikace, saboda mai daidai da yadda Allah yake cewa wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To saboda haka yan uwa, wannan yana daga cikin karamci na Allah. Allah jaddada wa halifa shi Malam Isa Rabi'u Rahama, idan ya ce shi ba zai je asibiti ba, shi kaza kaza, sai ya ce in aka raba kalla, a gode wa Allah da ya ba da ni'ima ta samun likitoci da magani. Na ce irin ka da sai dai a leko a ce ya jiki, ce to da sauƙi. Na ce amma yanzu halifa za a ɗauke ka ka je Ingila a sa ka cikin zunguru na likita, tun daga fatarka zuwa jijiyarka zuwa tsokarka zuwa ƙashinka zuwa ɓargonka, komai inji ya nuna ya ce ga cuta, ga lafiya, ga magani. To akwai ni'ima da ta kai wannan? Ni'ima ce. To saboda haka yan uwa, rigakafi ba sabon abu ba ne. Kuma mu gane cewa rigakafin nan yau ina kurkunu, rigakafi ne ya tafiyar da shi. Ina dindimi, rigakafi ne ya tafiyar da shi. Ina kora, rigakafi ne ya tafiyar da ita. Ina abin nan, ya suna irin ciwon nan mai kuraje, ado, ba kazuwa ba, ado. Malam ku ne malaman Hausa, ya sunansa? Mai ruwa, mai ruwa, mai ruwa, ina yake? Dan rani, ina yake? Ya tafi, rigakafi ne ya tafiyar da shi. Ina polio ta tafi, rigakafi ne ya tafiyar da ita. To saboda haka jama'a, bai kamata mu zamanto mutane waɗanda ba sa kula da ni'imomin Allah ba. Kuma ina kira ga musulmi da wuri-wuri kowa ya yi ƙoƙari ya yi wannan allurar ta, ya yi wannan rigakafin, saboda nan gaba ba za ka shiga wata ƙasa ba sai an ga certificate ka yi rigakafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba za ka je umra ba sai kana ka yi wannan rigakafin. Ba za ka je aikin haji ba sai ka yi wannan rigakafin. Saboda mi? Saboda harka ce ta duk duniya, ba tamu ce ta Kano kawai ko Najeriya ba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Marasa lafiyar mu Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Likitocin mu Allah ya ƙara masu basira. Ina fata limamai na hamsu salwatu da na juma'a za a karɓi wannan kira nawa, kowa ya je lokal gamman ɗinsa a yi masa wannan allura. Allah Ubangiji ya mana jagora. 080 080 mai 44. Na kuma yi bayanin nan naku na shi abin sha, abin buɗe baki. Eh, na yi bayanin sa. Na ce da mutane lalle a kula, kada komai a ce a rinka siye a yi buɗe baki da shi, domin wannan da aka kama wasu sun kamu da rashin lafiya, wasu ma sun mutu. 08076670644 yawa.
Aka yi certificate ɗin za a baka sai ka riƙe.
To, yau yanzu za a yi certificate ɗin, ya yi kyau, ya yi kyau. To kuma abin da nake so in yi wa jama'a bayani, wannan certificate da ake bayarwa a kwamfuta ake sa ta. In ma ka ce an maka ta boge, in ka je aka shiga kwamfuta ba a ganka ba, to ka aiki ya koma baya. Yanzu wannan duk inda na je na nuna, kwamfuta za ta nuna an yi man gani a cikin kwamfuta. Muna zamanin kwamfuta ne. Saboda haka harkar nan jama'a ba wasa ake ba, a baiwa gwamnati haɗin kai. Yana daga cikin aikin gwamnati baiwa mutane mai lafiya, kula da lafiyarsu. Wasu mutane suna cewa wai don me mu ba a kashe mana sauro ba, zazzaɓin malaria ba. Wannan in muka duba za mu ga yanayin cizon sauro da abin da yake kawo shi, mu ma muna taimakawa. Mutum nawa ne yake kula da kwatarsa? Mutum ne nawa ne yake kula da tsaftar ɗakinsa? Ai harkar magani na sauro sai kai ma ka ba da gudunmuwa. Yanzu polio, abin da ya sa kaga an yaƙi polio, an yaƙi wa'ancan cututtukan, saboda su turawa aunawa suka, idan suka bar polio su sun yaƙe ta, in aka bar Afirka tana da ita, to ai ana cuɗanya, to za mu je mu sa musu. Shi yasa suka taru suka ce a yaƙe ta. Amma cizon sauro wannan da mu da gwamnati za mu baiwa juna haɗin kai har a raba mu da shi. Yanzu kwanaki ma na'ibi ya je umra sai ya samu malaria. Saudiya ba su santa ba, sun manta da ita. Wallahi abin da ya ba su wahala kenan maganin malaria, saboda su sun manta da ita, an yaƙe ta, ta tashi. Yanzu ina za ka je Saudiya ka ga kwata? Ai muna zuwa umra, muna zuwa haji, ina za ka ga kwata? Babu kwata. Na'am.
Da muka je aikin haji.
Na'am.
Kamar da ka faɗi shi wannan malaria ɗin.
Eh.
Wallahi wannan wani da ya kama sai da yawa wahala. Sai da kwana uku.
To.
Suke sai muka mai karuwa suke abin nan. Idan suke shi wani asibiti can sama.
Ka gani?
Samun hutawa.
Ka gani?
Suka abin nan.
Ka gani? Ma na'ibi ya je ita ta wahal da shi, saboda su ba su ta tashi an gama da ita. Duk ciwo kada mu dinga sa ran wai turawa za su yi mana maganin komai, sai ciwon da suka ga in suka yi wasa za mu yaɗa masu, to shine za su yi wannan. Kuma ai Laraba suna cewa ma hakka jasaduka misali zufurika wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unika. Kada ka ɗauka wai wani ne zai yi maka abin da ya waje baka yi wa kanka. Shirme kake yi. Kai za ka tsaya kai wa kanka gata akan abin da ya shafe ka. In ba haka ba, kai za ka ci gaba da fama da wahala. Allah ya mana jagora. Ina fata kuma sauran jama'a za a yi ƙoƙari a yi wannan rigakafi domin fa'idojinsa da na faɗa. Kuma ko ba komai yanzu wannan ai kaga kana da natsuwa wajen shige da fice. Duk inda za ka shiga ka samu rigakafi. Ka gani me yafi wannan natsuwa? Abu ne wanda yake ko ina in iskan ya kaɗo, in ka shaƙa shi ke na magana ta ƙare. In ka gaisa da mai ita magana ta ƙare.
Za a ci gaba da yi, an ce su je su karɓi katin.
To mu ci gaba da karatu. To yan uwa, yanzu abin da ya rage za a kawo certificate ɗita in ɗaga kowa ya ga an man ga certificate. Wannan certificate ɗin duk wanda ba a yi wa ba, ba za a bashi ba. Saboda in ma an baka, an baka takardar tsire. In ba a yi maka ba aka baka ita, an baka takardar tsire. Yawwa, to in kana shiga duniya sai dai in kai kifin rijiya ne, ba za ka je umrawa ba, za ka je hajji ba, za ka je wata ƙasa ba. Amma in dai za ka ɗaga daga Kano, to wallahi tallahi sai ka gwammace kiɗi da karatu, gara ka tsaya a yi maka. To sai wanne? Wannan karatun ya fito, Malam Kadir? Ha? Na?
Sauran da ba yau ba suke buƙata, sun taho za su kawo kati, su ma za a yi musu.
To jama'a, ga wata garaɓasa. Garaɓasa, garaɓasa. Sun ce albarkacin an yi wa liman. To kuma gashi ana cikin karatu ne, sun je za su zo da kaya Da ƙarin allura da katina wanda yake so a yi masa. Kaga garaɓasa ce wannan, ba sai ka je ka bi layi ba. Eh, albarkacin an yi wa liman, to kai ma in kana so sai ka zo a yi ma. Kullum mutanenmu haka muke. Malam, kullum mutanenmu haka muke. In alheri ya zo sai mu dinga gudu, sai ya yi wahala. Yanzu ai na sha tuna mana, a da a ƙasar nan in aka sa wa mutum lantarki a gidansa, abokanansa me ake hira? Kai ka ji musibar da ta samuwa ne, me ya same shi? An sa masa lantarki. Lamme lantarki kayan na turawa. To Allah ya samu cika da imani, Allah ya samu cika da ƙarshen duniya. Ina ni ina lantarki kayan bature. An fai wannan a nan ƙasar. In aka sa wa mutum famfo haka za a yi famfo. Yanzu wane da hankalinsa aka sa masa famfo a gidansa? Ce to ƙarshen zamani. To yau gashi famfo yana neman ya fi ƙarfinmu, lantarki yana neman ya fi ƙarfinmu. Kuma yanzu saboda Allah yanzu ai mutane ana so komai a yi shi ne cikin mutunci da lallashi. Amma yanzu idan gwamnati ta ce duk wanda bai da lafiya kada a saurare sai an ga wannan certificate din, ya za ka yi? Duk wata mu'amala ta gwamnati in dai ba a ga wannan kayatin ba, ba za a yi da kai ba. Yaya gwamnati za ta iya wannan? Za ta iya wannan. In kai dan kwangila ne ba za a saurare ka ba sai kana da ita. Eh, to duk ba a yi wannan ba saboda mi? Saboda so ake mutane su fahimci abubuwa ba sai an takura ba. Eh, ina ne na a wancan hadisin ya fita? Duba mun saki, duba mun. A faƙala, ai muna cin hadisin ne. Yawwa, anil Amash an Muslimin an Masruq an Mugira ibn Shu'ba kala ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance ce tare da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Yau zuwa wannan fi safarin, a cikin tafiya, faƙala sai ya ce ya Mugira, kai Mugira, khuzil idawata, ɗauko man butan nan. Wannan yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yasa yake sa mutane irin wannan saboda su samu albarka. An fahimci wannan magana? Saboda mutane su samu albarka, kuma manzon Allah ya koya wa mutane neman albarka. Amma ba don haka ba, wata rana an je kasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi sai ya sayi wando, sai Abu Huraira zai karɓa, sai ce a'a Abu Huraira banni da kayana, rabbu shay'a haqqu bi hamlihi, mai kaya shi ya kamata ya ɗau kayansa. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi a nan yana son ya nuna cewa ka ɗauki kayanka ba wani illa ba ne, yawwa, amma kuma wani ya karɓan maka to shi ma neman albarka ne. To saboda haka ya ce Mugira khuzil adawata, ɗauko man butan nan. Fa akhadsuha, sai na ɗauke ta. Fan talaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah muka yi ta tafiya hatta tawara anni, har ya bata bana ganin sai man nisa. Faqada hajatu, sai ya biya bukatarsa a can. To a nan kaga abubuwa biyu ne. Na farko kaga da ba a da tsari na masai, ba a da tsari na banɗaki. Ashe kaga kenan ita rayuwa an baka wani abu, an ba wani wani abu. Amma ƙasashe na kafirai suna da tsari na banɗaki kafin ya zo wajen musulunci. Daga wajensu aka ga wannan tsarin, har aka zo ana yin banɗaki a cikin gida, har aka zo ana yin banɗaki a cikin ɗaki. To duk wannan yana nuna wato kowa yana taimakawa kowa. Shi yasa musulunci bai yadda a ce kafiri Musulmi ba zai mu'amala da kafiri ba, bai yadda ba. Saboda me? Saboda Allah ya bashi wani abu, kai ma ya baka wani abu. Zaman tare sai ku amfani juna, amma wajen addini sai abin da Allah ya ce. Amma wajen sha'anin duniya, antum adara bi shu'uni duniyakum, sha'anin duniyar ku ko ka fi ni sani. To ya je ya biya bukatarsa. Wa alaihi jubbatun shamiya, yana da wata jubba ta Sham, tana da dogon hannu. Fa zahaba li yukhrija yadahu, sai manzo Allah ya zo zai alwala, yayi ƙoƙarin ya fitar da hannunsa, fa zaqat, sai ta yi kunci, fitar da hannun yayi wahala. Ma'ana kamar yadda yanzu na saba wannan ɗin nan, to idan ba ta da girma ai kaga ba zai yi ba. Magana ta fito yawa, fa zaqat, sai ta yi kunci. Fa akhraja yadahu, sai manzo Allah ya fitar da hannunsa min asfalin, sai ya dan duka haka, sai ya zuro hannunsa ta baya, ya fito da hannun. Fasababtu alaihi, sai na dinga zuba masa ruwa. Fatawadda wudu'ahu lis-salati, yayi alwala alwarsa sallah. To kaga wannan shi ma yana nuna ya halatta mutum saboda neman albarka, almajiri ya rinka zuba masa ruwa yana alwala, ko ɗa ko mace ko dai wani mai neman albarka, za ka yi alwala a rinka zuba maka kana wankewa, amma ba za a yi maka alwala ba, saboda ita farilla tana daga cikin farlu ainin. Shi kuma farlu ainin wani ba zai yi wa wani ba, sai dai farlu kifaya, shine wani zai iya yi wa wani. Fatawadda wudu'ahu lis-salat, sai alwalarsa ta sallah. Wa masaha ala khuffaihi, sai shafa akan khuffi, summa salla, sannan sai sallah. Sai wanne? Babu karahiyatu ta'arri fi salati wa ghairiha. Babu kenan da yake bayani akan karhanci na nuna tsiraici a cikin sallah ko waninta. Baya halitta dan adam ya nuna tsiraicinsa, saboda tsiraicinsa wato suturarsa ce, ma'ana abun nauyi ne, abu ne mai nauyi, abun kunya ne mutum a wani ya ga tsiraicinsa. Wannan kuma yana daga cikin girmamawa da daratawa da Allah ya yi wa ɗan adam. In kaga ɗan adam yana tafiya babu sutura, to baya tare da hankalinsa. Yawwa, baya tare da hankalinsa. To shine. To balantana a cikin sallah, Allah tabaraka ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu khuzu zinatakum inda kulli salah. In za a yi sallah so ake a yi shiga mai kyau, a yi sa sutura mai kyau, a sa turare. To wannan saboda abu biyu ne. Na farko, saboda muhimmin abu a bashi muhimmanci. Na biyu, saboda la'allallaha za ka shiga cikin jama'a, su kuma jama'a abin da ka sa shi ne a gabansu. Kamar yadda tunatar da mu kwanakin baya cewa masu hikima suna cewa ka ci abin da kake so, amma ka sa abin da suke so. Yawwa, ka ci abin da kake so, amma ka sa abin da suke so. Yawwa. حدثنا مطر بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا زكريا ابن إسحاق حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معه الحجارة للكعبة وعليه إزاره، فقال له العباس عمه: يا ابن أخي، حللت إزارك، لو حللت إزارك فجعلته على منكبيك دون الحجارة. قال: فحله فجعله على منكبيه، فسقط مغشيا عليه، فما رؤي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. Alai shi wani an ɗauki sunan daidai ko? Sunan nawa an ɗauka daidai? Muhammadin Nasir Adam. Eh? Muhammadin Nasir Adam. Yawwa shi ne. Yawwa shi ne sunan daidai, gara a ɗauke shi daidai. Na me? Na me? Eh?
Wani bayani da yake so in yadda ji hankali saboda wasu suna fara yin magana cewa abu da muka karanta malam daban kasa ana wannan magana.
Eh.
Ai wannan haƙuri za ku yi. Abin da yasa na ce haƙuri za ku yi, mutane sai dai irin wannan bayanin da ake yi. Abin da yake cewa wasu mutane wai 'yan ruɗani, 'yan shaci faɗi, 'yan faɗa ba hujja, masu magana ba ilimi, 'yan a faɗa a more, 'yan ɓata lamari. Wai wa allurar da za a yi wa irin gwamna da irin su shugaban majalisar limamai ta daban ce da sauran mutane. Ina za a yi wannan abu? Wannan abu ba zai zama gaskiya ba, ba haka ba ne. Alluran nan gaba ɗaya aka zo da ita kala ɗaya, kuma ba a zo da ita ba sai da likitocinmu ƙwararru suka tabbatar da ingancinta. To yanzu ga shi ni amman na tsaya da karatu, inda ban da lafiya da kun gani a fuskata. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Allurar da aka yi wa gwamna ita aka yi wa liman, ita aka yi wa kowa. Duk wanda za a yi wa allura shi za a yi mata, shi za a yi masa. Saboda haka dan Allah jama'a mu daina irin waɗannan zantuttukan marasa hujja. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa fa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da baka da masaniya kada ka ce kaza. Kuma in kana son ka sani, Allah cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mutanen mu kullum mu ba mu kware ba wajen iya gini, sai dai wajen iya rusawa. Mun iya rusawa amma gini ba mu iya ba. Ba daidai ba ne irin wannan. Amin amin. حدثنا مطر بن الفضل، مطر بن الفضل يا زن تدمو. قال يتي حدثنا روح، وان سنا روح يا زن تدمو. قال حدثنا زكريا، زكريا يا زن تدمو. ابن إسحاق دن إسحاق. حدثنا عمرو بن دينار، عمرو بن دينار يا زن تدمو. قال يتي سمعت جابر بن عبد الله، جابر بن عبد الله، ناجي جابر بن عبد الله يحدث ينا زنتروا cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amince tabbata gare shi, kana yanqulu ma'ahumul hijarata lil ka'bati. Da ana ginin Ka'aba, manzon Allah yana tare da mutane wajen wato ɗauko dutsen da za a yi aikin Ka'aba da shi. Wa alaihi izarun, yana da wani mayafi da ya ɗaura. Faƙalar Abbas, sai Abbas ya ce ammuhu, ɗan uwan babansa, yabda akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, lau halalta izaraka, da ka kwance zanan da ka ɗauran nan, lau halalta izaraka, da ka kwance wannan gyaftan naka, faj'altahu ala mankibaika, ka ɗora shi kai gammo da shi akan kafaɗarka, dutsen ka ɗauro ka ɗora a kansa, kai kuma kana tsirara, dunal hijarati, tsakaninka da dutsen. Ƙala ya ce sai ya ji maganarsa, fa hallahu, sai manzon Allah ya kwance shi, faj'alahu ala mankibaihi, sai ya ɗora shi akan kafaɗar, sai ya ɗora dutsen, fasa kada magashiyan, nan take manzon Allah sai ya faɗi ya suma. Magana nan ta fito? Nan take sai manzon Allah ya faɗi ya suma. Famaru iya ba da zalika uryana, ba a sake ganin manzon Allah ba sutura ba daga wannan ranar. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau biyu aka ga tsiraicinsa, yana shan nono wajen Halimatu Sadiya, an ga haka wata rana sau ɗaya. To kuma sai wannan har yayi wafati ba a sake ganin tsiraicinsa ba, don hatta iyalansa ba sa ganin tsiraicinsa. Na'am. Babu salati fil qamisi was sarawili wat tubbani wal qubba'i. Babu kenan da zai bayani akan sallah da a cikin riga da kuma wando, wat tubbani da kuma tubban. Tubban wato wani abu ne, wando ne da za ka ce kamar buje, wando ne mai kama da buje. Kaga akwai wando akwai buje. Eh, shi buje ya fi faɗi, ya fi wando faɗi.
Wal qubba, da kuma qubba, wato shi kuma wato kaya ne waɗanda suke suna da buɗaɗɗen hannu, kamar taguwa ce mai buɗaɗɗen hannu. To waɗannan su ne sallah da irinsu. Wannan duka abin da ake nufi da wannan, ana nufin cewa musulunci baya izina da wasu kayayyaki. Kamar misalin a ce jamfa da wando, ko gare da jamfa, ko kubta da duk dai kaya na Hausawa, to ba ruwan musulunci da wannan. Saboda haka kaya sun shafi mutane masu sa su kawai. Shadda trouser in kaje inda take da daraja ta fi malum malin daraja. Coat da trouser in kaje inda take da daraja ta fi wato aska biyu daraja. To saboda haka wannan ba ma'auni ba ne. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah ba ruwansa da kayan da kasa, ba ruwansa da wani jikinka, nau'in jikinka. To kawai abin da yake duba zuciyarka. Yawwa. حدثنا قال سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة قال: قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الصلاة في الثوب الواحد، فقال: أو كلكم يجد ثوبين؟ ثم سأل رجل عمر فقال: إذا وسع الله فأوسعوا. جمع رجل عليه ثيابه، صلى رجل في إزار ورداء، وفي إزار وقميص، وفي إزار وقباء، وفي سراويل ورداء، وفي سراويل وقميص. حدثنا سليمان، سليمان يا زنتدمو ابن حرب أن حرب. قال حدثنا حماد، يتي حماد يا زنتدمو ابن زيد أن زيد، عن أيوب يا كربو دغ أيوب، عن محمد يا كربو دغ محمد، عن أبي هريرة يا كربو دغ أبو هريرة. قال يتي قال قام رجل، wani mutum ya tashi ila Nabi sallallahu alaihi wasallama. Fasa'alahu, sai tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an salat, akan hukunci wato fi thawbil wahid, akan ayi sallah da sutura ɗaya. Kamar misalin ka sa zulumbuwar riga, doguwar riga irin ta Sudan ɗin nan, kai sallah da ita, ko kuma kaftani, ka sa kaftani kai sallah da kaftani, ko kuma kamar yadda na faɗa ɗazun, ka sa wando gajere kai sallah da shi inda ya rufe gwiwarka, ko kuma dogo. Duk wannan saubin wahidin ne, kaya ɗaya ne. To akan wannan ya tambayi annabi. Na? A rajulun aka ce. Ya ai sai ka bari sai an gama karatun. Ai sai an gama karatun sai ka ce to mace fa. Amma muna maganan maza ne, ba mu gama ba. Cewa aka yi kama rajulun ila nabi, namiji ne ya tashi yake tambaya akan mutum ya yi sallah a cikin kaya ɗaya. Shine nake ba da misali. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa kullukum yajidu thawbaini? To bawan Allah, yanzu dukkan ku ne musulmi mutum yake da kaya biyu? Ai ba kowa yake da kaya biyu ba. Wannan kamar yadda na faɗa, musulunci kullum idan zai yi duba, yana duba ne duba na gama gari, baya duban tsanani, saboda tsanani baya dawwama, baya duban yalwa, ita ma yalwa ba ta dawwama. Saboda haka za ka ji maganarsa ta shafi mai yalwa da mai kunci. Ya ce dukkan ku ne kuke da kaya biyu? Kaga wannan ana magana ne a zamanin tsanani. Akwai kisar mutumin nan wanda wata mace ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sai ta ce, Annabi, na zo wajenka ne don in baka kaina ka aura in kana so. Manzo Allah ya daga kai ya dube ta, sai ya sadda kansa ƙasa. To sai wani bawan Allah yana zaune a gaban Annabi ya ce, Annabi, matan nan idan ba za ku aure ta ba, a bani ita in aura. Manzo Allah ya ce, kana da kuɗi? Ya ce, ko kwabo. Ya ce, to ai ba aure ba kuɗi. Ya ce, to ai Annabi, ni dai ina son ta. Sai ce, to ga mayafi na in bata. Ya ce, to ai in ka bata za ka zauna tsirara. Ya ce, to mu raba biyu. Ya ce, in ka raba biyu ba zai ishe ka ba zai ishe ta ba. Ya ce, to yanzu Annabi ya za a yi? Ce, ka je ka nemo ko da zoben bakin ƙarfe ne. Ya je ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya dawo. Ya ce, yaya? Ya ce, wallahi Annabi, ban samu ba, ko zoben bakin ƙarfe ban samu ba. To kaga wannan yana nuna me? Yana nuna kunci da ake da shi. Yanzu abin da za a yi, yanzu za a haƙura, za a tashi daga karatu, a je Islamic Center, duk wanda yake buƙata sai a yi masa karatu. In Allah da rana ito yana son muna cikin azumi, za a ci gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Malam, zan karɓi waya kamar da yau.
To Allah ya 080.